Thank you very much, Dr. Alhaji Ibrahim Hussein, for this very profound speech. Doctor ya yi fira akan ababa da dama, to amma a cikin zancen shi ya ce in ka dubi shahadar Sayyid Khamenei da kuma shahadar kakannin shi Imam Ali da Imam Al-Hussein alaihi wassalam, ya ce za ka ga cewa akwai kamanni da yawa cikin hanyar da suka yi shahadarsu. Ya ce idan ka dubi rayuwar Imam Ali, hanyar da aka bi aka shahadantar da shi, ya ce ta hanyar riƙe addini ne, ta hanyar kiyaye harkokin manzan Allah ne da halayen manzan Allah. Sannan kuma Imam Hussein shi ma haka ne, saboda lokacin da Imam Hussein ya bar Madina, ya bar Makka tare da 'yan gidansa da mabiya da suka zo suka kai kasan Karbala, wai me suka zo suka iske? Sun zo sun tarar da sojoji, dubban dubban sojoji suka haɗu a wurin da niyyar me? Da niyyar yaƙin Imam Hussein da 'yan gidansa, mutane da ba su kai 80 ba, amma sojoji dubbai da makamai daban-daban daban. Ya ce ka dubi irin wannan, sannan ka dubi lokacin da a sai da Khamenei yake gidansa da satellite, an san ina yake, sannan aka tattara aeroplane na yaki fiye da 100, dukkan suka zo a cikin gida guda ko kan gida guda, suka sake bama-bamai da yawa, saboda ne yadda za a yi su shahadantar da shi, kada ya samu a ce ya tsira a cikin wannan. Ya ce ya ga kamanni da yawa a cikin wannan hali. Ya ce amma bai kamata mu bata ranmu da yawa ba, saboda wannan abu da ya auku, ya ce Allah ne, Imamu ne ya roƙa Allah ya bashi. Sannan sanadiyan wannan abu, ya ce wayanda da ba musulmai ba sun bi suna tambaya, wani irin addini ke ga da ke sa mutum ya tsaya irin tsayin daka haka, ba tsoro ba komai, zuciyarsu na tsaye wuri guda? Ya ce ya sa mutane suna tambaya, har suna zama musulmai, har suna cewa ma nan zuwa gaba kaɗan, suna cewa Shi'anci da mazhaban Ahlul Bait zai zo ya buwaye duniya duka gaba ɗaya. Shi sa masoya kowa hankali shi ya kwanta, saboda wannan abu da ya faru Allah ya san da zama, kuma ƙarshe galaba zai zo a hannun musulmai. Shall we stand up to welcome His Excellency the Ambassador of the Islamic Republic of Iran, Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kaɗan kenan daga cikin maganganu da Dr. Ibrahim Hussein ya yi mana, Ubangijin Allah ya saka masa da alkhairi. Yanzu za mu je kan mai magana na biyu, za mu kira malaminmu, shehinmu, Dr. Munir Mustafa. We will now invite our second speaker, Dr. Munir Mustafa, to give us his presentation. Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد. Your Excellency, you are welcome. Yeah.
Boss, na biya siri safu.